Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce kashi na 34. Momi ta ce, haka ne Hanan, amma ina jin kunyar haɗa ido da babanku duk da ba da amincewa ta ba, na barku kuma raina bai so ba. Hanan ta ce haka ne Momi, ki daina takura kanki, ki rungumi mijinki, ki daina yawan tunanin baba. Momi ta ce to na daina, insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan. Daɗin Sultan da ke jin su yana bakin ƙofa sai ji ta bashi tausayi. Ya san tana son mijinta aka raba su. To amma shi ma yana son ta, ba don haka ba sai ya iya sakinta ta koma wajen yaranta. Amma ba zai iya ba saboda yadda suke kama da matar shi. Ajiyar zuciya ya sauke tukunna yayi nokin. Hanan ta zo ta buɗe mai tana cewa sannu da zuwa daɗi. Murmushi ya ce yauwa Hanan shiga. Shiga yayi ita kuma Hanan ta ba su guri. Yana shiga ciki ya ga Momi ta yi tagumi, girgiza kai ya karasa kusanta ya zauna. Janyo ta ya jikin shi ya rungume yana bubbuga bayanta. A hankali ya ce Shafa'atu me kuma na kuka? Ki yi haƙuri mana. Kowa fa da ke gani a duniya da kada tashi kaddarar. Yanzu farin ciki zaki da Allah ya nuna miki yaranki cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani abu ya same su ba. Na san abu da ke ji a ranki game da baban Sanan. Ni ma haka nake ji game da Zubaida. To don haka mu rungumi kaddarar mu hannu biyu, idan kuma baki daina kukan ba ni sai na sauwaƙe miki don ki koma ga uban yaranki. A razana Momi ta ɗago tana kallon shi, kanta ta girgiza ta ce a'a kar ka yi haka. Auren mu da kai kaddara ce ta haɗa shi. Kuma ba zan so ka auri wata mace ba ta zo ta takura wa Sultan ba. Kuma an ka sake ni ban yi wa baba adalci ba, dan Allah ka daina wannan maganar. In dai kukan ne na daina tunda na ga yara na alhamdulillah. Ta ƙara shi magana tana murmushi. Dadi ya ce to shikenan, Allah ya bar mu tare. Kuma idan muka je can ki ce wa baban Hanan ya ba mu Saudat da Bafus su dawo wajen mu da zama. Momi ta ce to shikenan, insha Allah zan nemi ya ba mu su tunda ba mu da ƙananan yaran a gidan namu. Haka suka ci gaba da hira har ya samu Momi ta saki ranta. Sultan ne ya fito ciki shiga ta alfarma. Sultan na biyar da shi tana kukan ba zai tafi ya bar ta ba. Zama ya kan kujerar falon ya ce sweetie rigimar ki ta yi yawa. Iman ta koya miki rigimar ta, yanzu meye na kuka? Dan na ce zan je kamfani na dawo. Ba fa zama zan yi ba, daga nan sai kasuwa. Zan biya na siyo mana yan abubuwa, kin ga gobe ne za mu tafi Najeriya garin su Hanan. Kuma Momi ta ce sai an gama bikin ta za mu dawo. Shine fa zan dan siyo mana wasu abubuwan. Zo nan na ji me ke damun ki, ya faɗa yana nuna mata cinyar shi. Zama ta akan shi na faɗin ni dai ban yarda ba. Dan ka je irin na jiya ka jima sai ni kaɗai a gida. To ba yadda zan yi ba gaskiya. Iman ta ce tare da su Imam za su je kamfani sai su wuce kasuwar. To ni ma mu tafi tare kawai, ta faɗa tana hura hanci sama dan kar ma ya mata wayo. Fuskar ta ya shafa ya ce sweetie na Allah ya bar min ke, yanzu duk abin da Iman ta sai kin yi, to je ki da ko hijabin ki mu tafi. Ga ma Imam din yana kira na. Da sauri ta miƙe ta nufi cikin fitowarta ta yi jakar ta yi a kafaɗarta, hannunta ɗaya da waya. Tsayawa ta yi a kan shi ta ce sweetie mu je ko? Kallonta ya ce kai gaskiya kamata ki sa niƙab, ba zan so wani ya kallon min wannan kyakkyawar fuskar taki ba. Kamar za ta kuka ta ce haba sweetie niƙab kuma sai ka ce matar liman, ni dai mu je a haka. Murmushi ya ce to shikenan mu je ko? Hannunta ya kama suka jera a tare suka fito. Imam ne ya fito yana saka agogo a hannun shi mai mugun kyau. Kallon ƙofar ya ce takwara wai har yanzu baki fito ba sai rana ta yi? Da sauri Iman ta fito tana faɗin ni daɗi na da kai gaggawa wallahi. Ko takalmi na ma ban saka ba fa. Na fito. Murmushi yana kallon ta gani yadda ta yi mugun kyau. A hankali ya ce gaskiya kin haɗu takwara. Allah ya sa da yadda nake son ki ke ma kake so na, ba wahala nake ba. Hannu ya miƙa mata ya ce to kawo na saka miki takalmin. Bashi ce ta ce yauwa ko kai fa. Murmushi ya ce kai dai ba ki jin magana. Ga neman rigima ba laifin tsaye ba na zaune. Hararar shi Iman ta ce i na ji ni dai samun mu tafi. Sultan ta ce min tare za mu je da su. Dagowa ya ce to mu je na sa miki. Gaba ya ta bi shi a baya tana cewa ka san me? So nake mu je wajen shan iska don mu ga gari. Yana ci gaba da tafiyar ya ce to duk za mu je amma kamfani za mu fara zuwa ku ga inda muke aikin. A tare suka ƙaraso bakin motar. Iman da Sultana rungume juna suka yi suna murnar za su fita yawon shaƙatawa. Sultan ya ce to kowa ya shiga motar shi sai mu tafi. Imam ya ce to shikenan. Kowa da matar shi ya shiga mota suka fita daga gidan. Sami hankali tashe suka karasa asibitin. Usman ne ya kira abokin shi don ya nuna mashi inda aka kai Jamil. Yana zuwa ya musu kwatance inda yake. Da sauri Usman ya tashi. Ofis ɗin shi ya sako kayan aikin shi ya shiga cikin ɗakin. Bakin gadon ya karasa, hankalin shi yayi mugun tashi ganin ɗan uwan nashi a wannan halin. Da kanshi ya mishi aikin da taimakon sauran likitocin. Suna gama aka sa mishi abin ƙarin numfashi da allurori na bacci. Jiki a sanye Usman ya fito daga ɗakin. Da sauri su Ammi suka tare shi suna faɗin Usman ya jikin nashi. Zama ya ce ku kwantar da hankalinku, an mashi aiki ya samu ciwo ne a ka. Ɗinki ne wajen amma Ya yi doguwar suma ne, kila ko nan da sati ya tashi, don gaskiya ya jigata sosai. Ami ta ce, to Allah ya bashi ya tashi kafaɗin shi. Amin suka ce. Usman ya ce, Ami, ku koma gida, da dare sai ku dawo. Ba dan sun so ba suka koma gida, ransu ba daɗi. Sai Iman na zuwa kamfani hankalin kowa ya dawo kansu. Ma'aikatan sai ca suke amaren ɗiyan MD ne suka zo ganin ma'aikata. Kowa so yake ya ga ya kamannin amaren suke. Sultan ne ya fara fitowa daga motar shi, zagayawa ya buɗe wa Sultana ta fito, fuskar ta ɗauke da murmushi. Wow, masha Allah, gaskiya matar Oga Sultan ta yi sosai, cewar wani daga cikinsu. Imam shi ma fitowa ya buɗe wa Iman ta fito, cike da ƙasaita ta fito ta saka glass a idanta. Wani daga cikin ma'aikatan ya ce, kambu, ai wannan tafi matar Oga Sultan kyau, wai gaskiya sun iya zaɓe, amma fa kila ita ma ba ta da mutunci irin namijinta, dan daga gani za a yi masifaffiya a nan. Na kusan shi ya ce, kaga malam, daga ganin mace ka ce ga halinta, alhalin baka taɓa ganin ta ba ma. Kallon shi ya ce, sorry, na yi shiru. A tare suka jero, kowa riƙe da hannun matar shi, sai murmushi suke yi. Suna karasowa inda ma'aikatan suke aka so gaishe su. Amsa suka rinka yi fuska a sake. Abin da ya ba su mamaki, har Imam da baya amsa musu fuska a sake ya amsa yana musu murmushi da miƙa musu hannu suna musabaha. Mamaki sosai abin ya ba su. Wani ya ce, kai jama'a, aure mai canza mutum. Dama haka malam Bahaushe ke cewa duk girman kan namiji to mace maganin shi. To yau dai ga Oga Imam na ba mu hannu muna gaisawa, abin da ko Oga Sultan ya miƙa za mu gaisa sai ga yana done hanci yana cewa wari muke yi. Masha Allah, an gaishe da wannan matar tashi. Iman ko daɗi ta ji ganin mijin nata ya soma bin kan hanya. Kanta ta ɗaura a kafaɗar shi ta ce, takwara, haka nake so kake yi wa kowane mutum kaji. Murmushi ya mata ya ja hancinta ya ce, to shikenan, zan ke kwatantawa har da daina halina. Daɗi ya kuma rufe Iman tana addu'ar Allah ya sa ya canza cikin ƙanƙanin lokaci. Cikin ma'aikatar su hakan sai ya burge ma'aikatan kamfani, kowa sai kallon sa yake, musamman ma Imam da suka ga yana ba su hannu suna gaisawa da murmushi akan fuskar shi. Sai da suka gama zagayawa da su tukuna suka bar kamfani zuwa kasuwa. Babbar kasuwar garin suka isa, sosai kasuwar ta burge su Iman, sai suka tuna da kasuwar garin su lokacin suna talla. Sayayya suka yi ba kaɗan ba tukuna suka kai su wajen shan iska. Sai wajen magariba tukuna suka dawo gida a gajiye. Yau da za a tafi garin su Hanan, kowa a falo suke zaune, kowa cikin shirinsa na tafi yake. Sau da sai murna suke za su koma garin su. Shamsiya ta ce, ni fa ba dan bikin Anta Hanadi ba, da ba zan koma can ba, a nan zan zauna ni ma. Dariya Iman ta ce, to shikenan, idan za mu dawo bayan an gama biki sai ki zo mu je da ke ko? Umma ta ce, ai idan dan dai baban ku naku zai bani ke, to sai ku dawo nan har Nasiba ma. Shamsiya ta ce, zan tambaye shi saboda garin nan yayi min wallahi. Dadi ne ya shigo falon ya ce, to ku fito mu tafi, lokaci na tafiya. Duka suka tashi aka fito waje. Baba direba ne ya ƙaraso ya ce, Alhaji, za a kai ku ne a babbar mota ko a ƙanana za a kai ku? Murmushi Daɗi ya ce, Malam Kamilu, za mu yi tafiya ne zuwa Najeriya, to sai a kai mu a babbar mota, a kula da gida, mu gobe za mu dawo. Baba direba ya ce, to Alhaji, Allah ya kai ku lafiya. Insha Allah kuma zan kula. Motar ya buɗe, babbar mota ce duk suka shiga. Imam ne ya rage bai shiga ba. Ya ƙaraso wajen baba direba ya tsugunna. Ya ce, baba dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe min duk abin da na yi maka a zaman mu. Wallahi yanzu na gane gaskiya. Ya faɗa murya na rawa saboda yana tuna kalaman Iman na cewa za ta bar shi har abada. Baba direba ya ce, haba Imam, ai ba komai, na yafe maka tunda ka gane gaskiya. Allah ya maka albarka. Da sauri ya ɗago kan shi jin yana sa mashi albarka. Ya ce, na gode baba, bai yi zaton zaka yafe min ba, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi baba ya ce, ba komai, shiga mota mu je. Shiga ya zauna kusa da Iman yana binta da kallo. Ita kuwa oganiyar ta sha mur kamar bata taɓa yin dariya ba. Haka na tai ba ƙaramar sa shi damuwa tai ba. Haka a haka suka nufi airport. Suna zuwa zaman jiran saukar jirgin su suke da yake kowa ya san Alhaji Nasir gidan kuɗi, to ko a jirgin ma wajen zaman su na musamman ne. Suna nan zaune har jirgin ya sauka, nan suka tashi duk suka shiga ciki. Baba direba ya tsaya shi da masu tsaron su. Dadi sai sun ga tafiyar su tukunna sai su koma gida. Jirgin na cika suka ɗaga zuwa Najeriya. A cikin jirgi kowa ran shi tas yake, amma banda Imam da duk damuwa ta hana shi sukuni. Iman na kusan shi, ita ma ba daɗi take ji ba, amma ya kamata ta nuna masa kuskuren ta kuma ta ji daɗin haƙurin da ya bawa baba direba. Kallon shi ta ce, malam lafiya? Ka wani haɗe rai ko baka suna zauna kusa da kai ne? Marar cewa ya ce, haba takwara, ko me yasa kike min haka ne? Na fice mishi na canza halina, amma kina cewa zaki bar ni. Ki yi haƙuri, wallahi ina son ki da ƙaunar ki. Idan kika nisa da ni ban san inda zan saka kaina ba. Ya faɗa yana kama hannunta. Hararar shi ta ce, kai da kace baka so na, Me na wani damuwa don na ce zan barka? Har da wani cewa kana so na kamar da gaske. A zuciyarta ta ji daɗin kalamansa har sai da ta yi murmushi. Imam ya ce, da gaske nake, ina son ki. Ko da ma can da muke faɗa ina son ki. Rungume ta yana ɗauke ajiyar zuciya. Sosai yake cikin mugun haushin hankali ganin za ta juya mashi baya. Shiru Imam ta yi tana jin yadda zuciyar shi ke bugawa da sauri da sauri. Ɗagowa ce tana kallon shi ta ce, baka da lafiya ne? Murmushi lumshe ido ya ce, i ba gara mara lafiya da ni ba, ina taɓin kanki, ina taɓin kanki tun jiya, kin ki saurarawa. Murmushi ta sakar mashi ta ce, to ni dai gaskiya nake faɗa maka ai, ka gyara halinka tun kafin guri ya ƙure maka. Sake rungume ta ya ce, to insha Allah ni dai karki tafi ki bar ni. To kawai ta ce mashi saboda baccin da ke son ɗaukar ta. Ganin ta yi bacci sai ya maida ta kamar TV ya ci gaba da kallon fuskar ta. Sami ne suka dawo asibitin suna addu'ar Allah ya sa Jamil ya tashi. Usman ne ya fito wajen su ya ce, Ami, na fa ce muku sai gobe zai farka ba yau ba. Ami share hawaye ce ta ce, Usman, idan Jamil mutuwa yayi ka faɗa min gaskiya, sai yau gobe kake ce mana? Abba ya ce, ki yi haƙuri, ai zai tashi insha Allah. Goben ai ta zo a wajen Allah. Yanzu mu je gidan, gobe sai mu dawo ko? Ami ta ce, to shikenan sai gobe. Usman ka kula min da Jamil kaji? Murmushi Usman ya rasa wata irin ƙauna ce Ammi ke yi wa yayan nasu. Ya ce, to shikenan Ammi, zan kula da shi. Sallama suka yi tukuna ya raka su har bakin mota suka tafi gida. Jirgin sa Hanan a Kano ya sauka, suna hutawa suka ɗauki hanyar garin su Hanan. Gudun motar ke ta shararawa babu abin da yake tsaida su sai cin abinci ko sallah, sai sallar la'asar tukunna suka ƙaraso garin. Hanan ce masu ta masu kwatance har suka iso gidansu. Fitowa suka yi gaba ɗaya. Hanan ce ta fara shiga ita da yaran, bakinta ya ƙi rufuwa. Da sallama ta shiga gidan, amsa mata suka yi baba da Faris da kuma Ilham duk suna zaune a waje ɗaya. Da murna Ilham ta soma ƙoƙarin tashi don tara Hanan amma ta kasa. Da sauri Hanan ta ƙaraso ta kama ta suka rungume juna. Hanan ta ce, na yi kewar ku anti. Ilham murmushi ce ta ce, ai mu ba a faɗa mana ba. Dariya suka yi, Hanan ta ƙaraso wajen baba, ya murna da ganin yar tashi ta canza kamar ba ita ba. Hanan ta ce, baba tare muka zo da su Umma fa. Baba ya ce, ka ji Ja'ira, ai sai ki ce da baƙi kuka zo, to je ki shigo da su. Cike da ɗauki Hanan ta miƙe ta fita waje ta ce wasu Umma su shigo. Gaba ɗayansu suka shigo suna sallama. Su fara suka amsa musu. Momi kuwa tuni ta soma hawaye ganin ta zo tsohon gidan da sai bin gidan take da kallo. Babbar tabarma da ke shimfiɗe suka zauna dukkansu. Baba ya ɗago don su gaisa, idon shi ne ya sauka akan Momi da take rungume da Saudat da Mahfuz. Da sauri ya miƙe yana faɗin, Shafa'atu, ke ce nake gani ko dai gizon da kika saba min ne? Momi kasa riƙe kukanta ta cikin kuka ta ce, I Mas'ud ni ce. Ba gizo ba ne nake maka, ni ce dai Shafa'atun da ka sani. Tana faɗin haka ta rushe da kuka, saboda ta ga abin ƙaunarta amma sai dai ba damar ta zauna da shi. Baba kusan ta ya matso ya zauna ya ce, Shafa'atu ashe kina raye a duniyar nan amma kika kasa waiwayar mu, kika halin da muke ciki ni da yaran mu. To amma ya aka yi kika zo da Hanan? Ko a can kin ji biki kika ganta? Momi ta share hawaye ta ce, a'a Abba Hanan, ai can ɗin gidana ne suka je. Ita umman da take baka labarinta, uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita, ka ganta? Ba ga muna kama ba? To Allah ne ya sa zan gan ku a wannan lokacin. Momi zama ta gyara ta ba baba labarin komai tun daga tafiyar su har zuwa lokacin da ta ga Hanan da Saudat. Baba dafe kai yayi ya ce, Allah sarki Shafa'atu, na shiga cikin tashin hankali da damuwa na rashin ki. Ni da Hanan, sai gashi Allah ya sa za mu sake ganin ki a lokacin da yaran ki ke buƙatar ki a kusa da su. Momi ta ce, haka ne Abba Hanan, kuma na yi farin ciki da ganin ku baki ɗaya. Dan Allah Abba Hanan ka yafe min, ni ma ba da son raina na bar ku ba. Na san kana ganin kamar na ki zuwa ne, na san inda kuke. To zuwan mu Naija ya fi sau 10 amma na kasa tuna garin naku. Ta ƙara she magana tana ƙara rungume Mahfuz. Baba ya ce, karki damu Shafa'atu, ai ni tun lokacin da kuka tafi na yafe miki, babu abin da kika min a rayuwa. A zamana da ke sai dai son barka. Allah ya baku zaman lafiya da ke da mijin naki. Kun zo da shi ne ko yana can gida? Daɗin Sultan ya matso kusa da baba ya ce, gani nan baban Hanan, da ni muka zo. Baba riƙe hannun shi ya ce, to dan Allah ka riƙe Shafa'atu amana, kar ka ke saka ta damuwa, na san ta da biyayya ga hankali. Allah ya bar ku tare. Daɗi da tausayin baba ya kama shi ya sunkuyar da kai ya ce, insha Allah baban Hanan zan riƙe ta amana. Hanan ta ce, Daɗi kun kama surutu ko ruwa ba ku sha ba, ga yaya Faris zai kai masauki. Murmushi Daɗi ya ce, haka to Umar ku tashi mu je can. Daɗin Sultan ya miƙe yana faɗin, kai Imam ku zo mu je a bawa mata waje. Murmushi Imam ya kalli Iman ya ga ta shamar kamar zai yi kuka, ya matsa kusan kunnenta ya ce, matata dan Allah ki daina fushi, baya miki kyau. An jima zan ɗauke ki mu je hotel.
Hararar shi ta ce, "Sai ka ce wata 'yar bariki, na bi ka hotel? To ka fita ido na, ba zan je ba." Kiss ya bata a kuncin ta ya ce, "Ki kula min da kanki, sai na zo." Bata kula shi ba, ta yi ƙasa da kanta, ganin Sultana na kallon su tana masu dariya. To masu sauraro, anan za mu dakata. Mami ba nake muku fata alkhairi.